بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wataala wanda cikin hikimarsa da iyawarsa ya ba mu ikon gabatar da wannan zama mai albarka domin gabatar da ta'aziyya dangane da babban malaminmu, shehin malami jajirtacce, masanin tauhidi, wanda yake kaɗaita Allah subhanahu wataala a dukkanin cikin lamarinsa, wato Dr. Idris Abdul Aziz Bauchi. Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama, ya sa ya huta, Allah ya haske kabarinsa. Ba na mantawa, ranar Juma'a na kama hanya daga Suleja zuwa Kebbi. Na tashi ƙarfe 2 na dare, sai ya kasance kuma ina saman hanya ranar Alhamis nake so in ci, afwan, sai ya kasance kuma safiya na wayewa, sai ga kiran abokina wani da ake kira Sani yana min ta'aziyya. Na ji abin da ya faru, nace me ya faru? Ce ga abin da ya faru, Allah ya Dr. Idris cikawa. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Da yake ban dubi abin da ke tafiya social media ba, sai daga baya na duba na ga abubuwan da suke faru. Allah Ubangiji muke roƙo ya masa rahama. A madadin malamanmu, ko in ce malami na Sheikh Abubakar Jafar Gusau, da ni da sauran ɗalibanmu da markaz namu Ahlul Ghuraba, duka muna ta'aziyya ga rasuwar malam. Allah subhanahu wataala ya sa ya huta, Allah ya haske kabarinsa. Alhamdulillah, muna amfani da wannan dama wajen isar da sako ga yan bid'a su san da cewa mun gode ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu zaratan malamai wanda suke a duk lokacin da za su tafi suna muna bishara. Akwai bishara da suke bar muna, akwai ishara da bishara da isharori daban-daban da suke muna akan cewa sun gama ma Allah subhanahu wataala aikin su kuma lokacin su yayi. Idan muka yi duba tun daga baya bayan nan 2007, rasuwar malam Sheikh Jafar Mahmud Adam As-Salafi, Ubangiji Allah ya gafarta masa, yayi bishara kamar ya sani haka bayan Allah suke subhanahu wataala. Yake cewa idan kana gudun jini ya bartso maka yayin da nake yin mai da'awa, ko kana sahun gaba ko kana gaba gaba, idan kana gudun kar jini ya bartso ya bata maka rigarka, ya ce to ka koma ba. Allahu akbar. Sai gashi an kashe malam Jafar a cikin sallar subahi, yana gabatar da sallar subahi a ranar Juma'a, aka kashe shi, aka harbe shi. Allah ya masa rasu bayan isharori da maganganun da ya yi ta ƙarshen rayuwarsa. Haka zalik Malam Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, 2014, a cikin maganganunsa na ƙarshe-ƙarshe yake cewa tun daga fara wa'azinsa har zuwa yau, ya ce bai taɓa ganin munkari da bai magana akan sa, bai taɓa ganin wani yayi abu na asha wanda yake ya saba addinin musulunci wanda ya ji tsoron yayi magana akan sa. Yace babu wata magana da ya taɓa bacci da ita yana shakka ya faɗe ta, ko kuma saboda wani abu, ko don tsoron mutuwa, ko don tsoron wani abu, ce babu shi. Yace ko yau ya mutu, ya ce shi dai wallahi ya san ya isa. To alhamdulillah, Malam Albani ya gama karatun Sahih Bukhari, Allahu akbar, yana saman hanya da shi da ɗansa da matarsa, sai ga kaddara ta zo, lokacin malam ya aka halbe malam. Allah subhanahu wataala ya azurta su da mutuwa wadda ake buƙata a cikin da'awa ta sunna. Alhamdulillah. Sai kuma ga wani jarumi mabiyi baya da su wanda yake a shekaru ya ɗara su shekaru, Malam Idris Abdulaziz Bauchi. Ya girmi Malam Jafar, ya girmi Malam Albani, tunda idan kuka dubi Albani ya rasu yana shekara 53, Malam Jafar ya rasu yana shekara 47, Dr. Idris Abdulaziz rahimahullahu ya rasu yana shekara 68. Idan kuka buga daga 2007 zuwa yau, idan kuka haɗa shekarun Malam Jafar gabaki ɗaya, kuka haɗa shekarun Dakta da shekarun Malam Jafar, za ku ga Malam Dr. Idris Abdulaziz in shi ya ba Malam Jafar shekara 3 zuwa 4 nake gani. Sai Malam Jafar ya ba shi kuma Albani shekara, shi kuma Malam Idris ya ba Albani shekara 4. Haka dai suke gaba ɗaya, babu wani tsayayya sosai mai yawa tsakanin. Allah Ubangiji ya musu. Mun san mutuwan malaman sunna abu ne mai zafi saboda ƙwazo da suke yi wajen ganin sun ba addinin Allah subhanahu wataala kare dangane da yan bidi'a da masu shirka da gwagwarmaya da suke da neman a gyara. Alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wataala duk da mutuwar su, kamar yadda na ce muku, suna bushara da isharori akan sun ma Allah subhanahu wataala aikin, kamar Dr. Idris ga maganganun da yake yi a baya bayan nan, ya gamu da tsama da al'umma da gwamnati da yawa, wanda ya kai an masa kasafi daban-daban, har wasu na ganin a kashe shi. Allahu akbar. Dan kawai ya faɗi tauhidi. A dama in kana so ka ga tashin hankali a rayuwa, to kai magana akan me? Akan tauhidi. Duk wanda ya saba ma Allah subhanahu wataala da yi masa shirka, ka ga masa ya saki hanyar Allah subhanahu wataala da manzansa, wuta yi idan bai dawo ba. Idan kai magana tauhidi, ka kama tauhidi, ka ce za ka ita Allah, to kowa zai caccake ka. Amma in ka kasance dan maja kamar yadda Dr. Idris yake cewa, to kowa zai so ka. To kada Allah ya sa mu kasance cikin ɗan maja. Mu kan alhamdulillah, Allah ya ganar da mu addini ta hanyar malamanmu as-salafiyuna, salafus salih, musamman wannan manhaji na salafus salih. Alhamdulillah, malamanmu sun karantar da mu manhaji na talaqqi wal istidlal. Mun gode ma Allah. Kowane malami zai magana ya magana, muna kallon sa. Alhamdulillah, muna gane cewa wannan yana da hujja, muna gane cewa wannan bai da hujja, kame kame yake. Malam Idris ya yi ta magana, ya ce ko bayan mutuwa ta za a nemi a ce ina ma da Idris na nan ga ranarsa. Ina kiran bayan na mutu, bayan na mutu, bayan na mutu, duk Hatsarin da ya shiga. Ina kiran bayan na mutu, ashe shaida ne cewa malam lokaci yayi. Allahu akbar. Sai gashi malam Allah ya masa rasuwa. Ya rasu a ranar Alhamis, ana masa kyakkyawan zato. Ga jama'a, ku duba bambancin mutuwar ɗan biɗa da ahlus sunna. Malamin sunna a dama nan za ku gane bambancin wanne ne na Allah. Alhamdulillah, kowanne mutuwar cikin malaman nan namu, ku dubi ya bayan Allah suke rubi, ya suke ruwa wajen zuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, ya musu rahama. Mun san sun bar baya. Malam Jafar ya bar ɗalibai birjit, Malam Albani ya bar ɗalibai birjit, Malam Abdul Aziz Idris Abdul Aziz mun san shi ya bar ɗalibai birjit. Mu duka muna cikin ɗalibansu, muna cikin ɗalibansu. Amma kuma akwai malaman sunna suna nan ƙasa. Alhamdulillah. Wallahi ba ku isa ku ƙarar da mu ba, wallahi ba ku isa ba. Duk wata rigima kuma ku isa ku ƙarar da mu ba, ba mu ƙarewa. Sunna tana nan har zuwa tashin kiyama. Allah ubangiji ya da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.